Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabiru Ishaq ne ke magana, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi ƙarin taƙaitaccen bayani akan wani gagararren magani na gagararren sanyi. Sanyi shi ne dai wanda muke ta yawan faɗan magungunansa, shi ne kuma cutar da take yawan damun mutane fiye da kowanne. Sabida haka maganin da zan faɗa magani ne na irin mutanen da ƙuraje suke fito musu a gaba ko kuma ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayin matse-matse. Ina nufin ko mace ko namiji, dukkaninsu za su iya amfani da wannan magani. Ƙurajen gaba, ƙaiƙayin matse-matsi, yawan ɗaɗewar gaba, kamar mata wasu sukan fuskanci wari daga ɓangarensu wanda suka samu irin wannan matsalar. Hanya mafi sauƙi domin kawar da irin wannan infection ɗin abubuwa guda biyu ne. Na farko, magani wanda ake sha. Abubuwa guda huɗu ne kacal za a haɗa su waje ɗaya. Sanannun abubuwa inda ake samun su a ko'ina. Na farko akwai hulba, na biyu akwai albabunaj, na uku akwai si'itir, na huɗu kuma akwai yansun. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ake haɗawa waje ɗaya. Dukkaninsu a auna yawansu ya zama yawa ɗaya. Sannan sai a daka a niƙa su zama gari. Kawai ka haɗa maganin sanyi mai matuƙar inganci a riƙa sha safe da yamma. Ana shan shi ne a shayi ko ruwan zafi. Rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma. Sannan kuma ana iya sa siga ko zuma in ana buƙata. In ba a buƙata ba sai an sa ba, domin maganin ba shi da ɗaci. Daga nan sai a nemo man darbejiya mai kyau, a tabbatar an samu man darbejiya mai inganci, sai a riƙa shafawa wajen da ake jin ƙaiƙayin ko wajen da ƙurajen suka fito. Sannan a riƙa kula da tsaftar wurin, ko mace ko namiji a riƙa kula da tsaftar. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi a waraka daga waɗannan matsaloli na infection wanda ke haddasa ƙuraje in Allah ya so ya yarda. Sannan muna ƙara sanarwa a koda wane lokaci in za a yi amfani da magani a riƙa amfani da shawarar masana. A riƙa amfani da shawarar masana. Hakan yakan taimakawa wajen rabuwa da matsala gabaki ɗaya. Sannan muna sanarwa game da ɓatan lambar wayarmu wacce aka fi sani. Wannan lamba ta samu matsala, tana da wahalar dawowa, amma in ta dawo za mu ci gaba da amfani da ita. In ba ta dawo ba kuma, wannan lamba yanzu ita ce lambar da nake ci gaba da amfani da ita in Allah ya so ya yarda. Ko kira ko WhatsApp ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani, insha Allahu muna cikin sauraro a koda wane lokaci. Wa'inda kuma suka san mun riga mun yi maganar magani da su, suna jira a aiko magani, sun aika da kuɗinsu. Lallai ina ƙara sanarwa, in Allah ya sa sun ga wannan bidiyo nawa, to su tuntuɓe ni domin ci gaba da magana akan maganinsu, domin ina da aƙalla mutum takwas waɗanda kowannensu na san ya biya ni kuɗi ban kuma tura masa da maganinsa ba, sai kuma wannan matsala ta faru ta ɓatan waya. Don ba wai lalacewa layin yayi ba, waya ce aka sace tare da layin. Kun ga ba ta yanda za a yi in ga lambar mutum bare in kira shi.
Amma ina roƙon duk wanda ya gani a cikin waɗanda suka san mun yi maganar magani da su sun tura kuɗi, to su tuntuɓe ni ta wannan layi, insha Allahu maganin su zai zo hannunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.